Wannan runduna ta JNIM wacce ta kai ko ta ɗauki alhakin hare-haren da aka kai, ta yi barazanar rufe duk wata hanya ta shiga birnin Bamako bayan hare-haren da aka kai. Wannan dai ƙungiya ana alakanta ta da ɗaura nauyin duk wasu hare-hare da ake kaiwa, musamman a ƙasashe irin su Malin, Burkina Faso da ma Nijar. Me Baba yake gani dangane da ita wannan ƙungiya? Tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da za a alakanta su da suke da wata manufa irin na ƙasashen yamman nan, ko kuwa dai yaya ne? Ya tasirinsu a wannan ƙasashen yanzu?
Kusan kamar akwai littafin da Bernard Hanson ya rubuta, Blood and Tears, wanda a ciki yake cewa ya ɗauko gundarin ɗabi'ar shugabannin Faransa, musamman yadda suke da alaƙa da ƙasashen da suke mulkin mallaka, kuma ya ɗauko duk wata maƙarƙashiya da aka yi nazarinta a game da yadda Faransa ta fitar da manufofinta na colonialism, na mulkin mallaka, wanda na karanta wata kasida da Dominique Mosaic ya rubuta a jaridar Le Monde, babbar jaridar da ta fi shura a Faransa, a inda yake cewa in akwai wani abu da mahukuntan Faransa suka saba a matsayin ɗabi'a da suka goge, a matsayin gado da suka gada, a matsayin aiwatarwa da suke tabbatarwa a aiwatance, ya ce to wannan ba wani abu ɗaya daga cikin abin shine ɗaukar nauyin 'yan ta'adda. Kuma ya ce 'yan ta'addan nan sa a ɗauki nauyinsu da sunaye daban-daban. Yanzu ake kiran sunan 'yan ta'addan da suka galabi Mali a yanzu.
Su ne da akwai wannan JNIM ɗin nan dai, su ne ƙungiyar alƙa'idan nan dai su aka Akwai wani suna Tuareg ɗin nan da suke faɗa ƙwarai da
akwai alƙa'ida da su ne. gaske. Ai a kamar yadda shi Bennett Hansen yake bayyana, ya ce Faransa takan fake da ire-iren irin waɗannan ƙungiyoyin da suke da sunaye daban-daban, amma ya ce covert support ake ba su, goyon baya ake ba su ta ƙarƙashin ƙasa, a ba su kuɗi, a ba su makamai, a ba su duk wani logistical support da ake ba da na shige da fice domin su yaƙi dukkan wani abu da ake gani enemy ne na French, na Faransa. Kuma in aka duba irin alaƙa da ta taɓarɓare tsakanin ƙasashen nan guda uku, ban yi mamaki ba. In ka duba abin da yake faruwa tsakanin Burkina Faso da Niger da Mali, ban yi mamaki ba. Ka san yadda suka bijiro suka yi wa Faransa tawaye, ba ƙaramin tozarta ta ba a manufofinta na ƙasashen waje. Kuma ɗaya daga cikin manufofin French foreign policy da muka gani kamar tun lokacin de Gaulle da sauran shugabanni da suke nuna Faransa ba wanda duk wata ƙasa da ta rena take da ƙarfin abin da ya kira effrontery, na ƙarfin ƙwanji, wadda za ta iya ƙalubalantar gwamnatin fadar Elysee a Faransa. Kuma kowa ya kai in dai ɗa ne na Faransa wanda da sanin goyon da suka goye ka, suka baka 'yanci, amma 'yancin irin na tuta, to baka isa ka ja da Faransa ba. Saboda haka Mosaic yake cewa ai ta Faransa ya ɗin mage ce, wanda duk ya haɗe shi sai ya aman shi. Saboda haka duk wannan abin da yake faruwa, ai ƙoƙari ake aiwa ba kuɗin wani blockade ake so ai mata wanda katantanwa ko wani shinge ko ai mata da fatandu in sashi a Hausance, yadda ba za ta iya motsa ba. To kaga idan ka riga ka duba, ai ɗaya daga cikin matakan da za mu fahimci cewa Faransa ta yi gabaran ɗauka a halin da ake ciki a yanzu, ta fara kafa misali da Mali, ya zama abin izina da misali da kallon abun a matsayin abun nan ne da ake kira idan ta bi daga daga kure kan shaka shi.
na
In aka wayi gari an tabbatar da cewa an kai Mali a ƙasa, an ja shugabannin a ƙasa, an gurguje dukkan wasu levers da turakunansu na ƙarfin tattalin arzikin ƙasa, daidai lokacin da suke alfaharin gangamko da sauran ƙasashe guda biyu masu irin aƙida ɗaya ta kawo sauyin da ake tunanin kamar ba za a iya sauyawa ba, da kuma tankwabar da gwamnatocin farar hula da Faransa take gani bai kamata a halin da ake ciki ba yanzu. Su kuma wannan ƙasashe, in aka riga aka duba, ai nuna fushinsu ne ga cewa ba za su iya ɗorewa a tsari irin na exploitation, na tatsar jini waɗannan ƙasashe ba, saboda su abin da suke gani, in an baka yanci, ƙasa ta zama sovereign nation, ta zama mai yanci, da ita da shugabanninta da manufofinta na tattalin arzikin ƙasa da aƙidarta ta ci gaban ƙasarta Da duk wani abu da zai kawo wa ƙasar fasali da alƙiblar gogayya ta fuskar diflomasiya da duk wata ƙasa within the horns of Africa, misali a cikin Africa, by extension kuma da ƙasashe na duniya. To saboda haka idan ka tsaya ka duba, zaka ga wannan wani mataki ne aka ɗauko. Bari in fara da ɗaya daga cikin ɗan uku da suke gani karensu ya kai tsaiko. In na kafa misalin gamawa da guda ɗaya, su ma bin babarin su da ba kasan lokacin da aka dinga wannan sato ka sakatsin ta fuskar diplomasiya, na yi fashin baki kamar duk masu bibiya za su iya zama shaida, na ce ba za su taba zama lafiya ba. Kuma wannan is an indication, alama ce wadda ta nuna din cewa an fara kwata abin da muka yasa shi. Gashi kuma abin da yake faruwa kenan da Burkina Faso da Niger din, su ma target din Faransa din ne, ta hanyar amfani da ire-iren irin wannan ƙungiyoyin domin su saka musu tsoro da rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Kaga yadda ake jana'izar shi ministan tsaron ƙasar Mali yanzu haka.
Kwarai da gaske, kamar yanzu ake yi ma.
Yanzu haka.
Kwarai da gaske. To kaga waɗannan abubuwa ne waɗanda abu ne wanda yake yakan saka tsoro a cikin shugabanni da yawa. Ai abubuwan da suke gudu ga waɗannan ƙasashe na yammacin duniya, saboda irin gogewar da suka yi da haɗa irin wannan makarkasha. Kai a bayan fage in ka kalli cewa ya kamata shugabannin su zama jarumai wajen yakar duk wani abu da yake da alaka da kutungwila da ƙasashen na yamma, to su kuma suna nazarin ai an gani daga ƙasashe da yawa waɗanda duk suka ja da su ba su kai labari ba. To amma babban abin da ya kamata a riƙa yi a nan shine, duk ƙasar da shugabanninta suka zama masu kishin ƙasa da ƙaunar ƙasa da yawa al'ummar su gata, yadda za su saka al'ummar za su shiga cikin zuciyar shugabannin, tun da dama duk wata makarkashiya da ake yi akan wata ƙasa, kamar yadda Paul Kennedy yake faɗa, da 'yan gida ake yi, daga cikin 'yan gidan ake samu.
Ai Bahaushe ya gama magana da ya ce da ɗan gari akan ci gari.
Yanzu kaga duk irin wani abin da 'yan IPOB suke da waɗanda suke tunzura gwamnatin America ta amfani da ƙarerayi da abubuwa social media da share-sharen da ake wa musulmi a cikin Najeriya, wai su suke wa Kiristoci kisan gilla. Ta kaga dukkan wasu abubuwa ne da wasu ƙungiyoyi na duniya suke amfani da su domin tunzura irin su Trump. Dama Trump tunzurare ne.
Kuma ba za su san illa hakan ba sai manufar Amurkan ta tabbata.
Kwarai da gaske. To saboda haka waɗannan wasu abubuwa ne da yawa waɗanda yake dama kai can ƙasashe na Afirka. Kuma kamar yadda Professor Ali Mazrui ya sha ba da satar amsa, ya ce Afirka ta kasance Afirka, makomar Afirka ta kasance a hannun Africans, arzikin Afirka ya kasance a hannun Africans, ma'adinan Afirka ya kasance a hannun Africans. Ya ce duk wani abu da yake da alaka da oil treasure na arzikin mai ya kasance na Afirka ne, ya kasance a hannun Africans. Ya ce idan aka yi wannan, aka fito kuma da wata manufa mai magana da murya ɗaya, abinda Mazrui ya kira Afrocentric foreign policy, manufofin Afirka waɗanda suka zo daidai da bakunan 'yan Afirka, ya zamanto kuma an gina wata katanga da za ta hana wasu al'umma su tunanin haɗa baki da waɗannan ƙasashe na yammacin duniya domin a daƙile ci gabanmu. Walter Rodney ma ya yi wannan magana a littafinsa da ya rubuta, wanda ce yadda Turai ta daƙile ci gaban Afirka, How Europe Underdeveloped Africa. To saboda haka fadil, ire-iren irin waɗannan abubuwa, idan shugabanni suka jajirce, suka tashi tsaye, suka mutunta rantsuwar karɓar mulki da suke, suka kasance masu gaskiya da riƙon amana da adalci. Yanzu yau na karanta wata jarida ce, ina gani kamar wani online media outlet sai na karanta, wai ana neman trillion, wai wasu mutane guda uku da Mele Kolo Kyari da Wunti da wani guda ɗaya da na ga sunan shi, cewa yau Senate Committee ya kira shi akan binciken su zo su yi bayani ya aka yi aka zama ba a yi bayanin bacewar wasu kuɗaɗe da suka kai da trillion 2 da 3 ba, su zama unaccounted for na ce a Najeriya. Abu ne wanda yake abin takaici. Kaga irin waɗannan abubuwa ne da suke sauka daga adalcin tunanin waɗanda ake ba su responsibility da iko na tare gama al'umma. In banda Najeriya tana da arziki, in wasu ƙasar ce ake mata abin da ake wa Najeriya, da yanzu babu ita. Kuma ba zan manta ba irin furucin da irin su Lord Cameron suke faɗa, tsohon Prime Minister na Birtaniya, yake cewa yadda ake wa tattalin arzikin ƙasar Najeriya karan mahaukaciya, ya ce ko Ingila ce aka yi mata sai ta durƙushe. Kaga Ingila ta ce colonial power wadda ta mulki Najeriya da sunan mulkin mallaka. Ɗaya daga cikin shugabannin ta fito yana gaya wa duniya abubuwa irin na takaici irin waɗannan. Amma yadda muke da arziki.
Muna da buƙatar a ce akwai waɗanda suke da custody na arzikin da gaskiya da riƙon amana, ba mutum kawai ya samu dama a madafin iko. Dubi Godwin Emefiele, tsohon shugaban babban bankin Najeriya. Nawa ake tuhuma a kan shi cewa ya yi sama da faɗi? Har yanzu under investigation ko ana kotu. Triliyan 6 ake nema.
Iya asusun banki ma da ya buɗe wasu asusuwa da yawa wanda kai
Guda 300 da wani abu. 300 da wani abu, kuma across the globe, a ƙasashe daban-daban. Kuma illar da ake samu, ire-iren kuɗaɗen da individuals, mutane ɗaiɗaiku za su kwashe, sun fi ƙarfin su ajiye su a wurin ajiya a nan ƙasar.
Kuma in sun kai can, babu wata hanya da kuɗin zai dawo.
Ba sai dawo ba. To ai dama sai ka dubi motive ɗin ajiyar kuɗin. Ka kai ka aje kuɗin nan ne saboda in ka bar duniya, sanda in kana duniya kada ku yi wato talauci, in ka bar duniya kada 'ya'yanka da ka bari su talauci, kada matarka da ka bari ta talauci, kada duk wani ahalinka da yake tsatsan jinin ka ya talauci. Amma abin da ba sa sani, illolin a nan shine in ka bar duniya, kuɗi ne wanda yake aka riga aka aje su, ill-gotten wealth ne, kuɗi ne na haram.
Kuɗin haram.
Aka je aka aje su a wasu guraren da dama su waɗanda suke karɓar waɗannan kuɗaɗen suna da wasu ƙa'idojin da in mai kuɗin ya mutu, retrieving ɗin kuɗin yana zama aiki ja. To kaga daga ƙarshe idan aka kasa kwato dukiyar, kai da ka aje dukiyar baka amfana ba. Shekarunka na rayuwar duniya nawa za ka yi? ‘Ya'yanka da ka aje da iyalinka ba su musu amfani ba. Hanyoyin da ake bi na protocol ɗin diplomasiya ba a iya bi ɗin ba, kuɗin ba su dawo ba. To nan wa gari yawa.
Asara goma da goma.
Ka cuci ƙasarka.
Ka cuci iyalinka.
Iyalinka, asara goma da goma.
Subhanallah.